Alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sihirtacciya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Lokacin da Boka Ƙaribu ibn Kalab ya yi arba da masifun da ke cikin wannan haske, sai ya zazzaro ido. Wasu mahaukatan damusai ne, mace da namiji, suka tunkaro shi gadan-gadan. Sai Boka Ƙaribu ya wani surƙulle, take wani dogon mashi ya bayyana a hannunsa, suka fara ɗauki babu daɗi da damusan nan. Ya yi iyaka ƙoƙarinsa, da ƙyar ya kashe ɗaya, amma sai ɗayan ta zame mishi alƙaƙai, tana neman ta tsayar da shi. Alhali Boka Ƙaribu a wannan hali ne ran Boka Ƙaribu ya ɓaci, sai ya wurgi da mashin hannunsa. Aiko sai damisan nan ta rako tsalle carab, ya shaƙi wuyanta ya matse dam, kuma ya ci gaba da gudu ba tare da ya tsaya ba. A haka ta yi ta shure-shure a hannunsa har ta mutu. Boka Ƙaribu ya jifa da gawan damisar kuma ya ci gaba da tsara gudu a cikin hasken nan kamar kibiya. Haka wasu garza-garzan mayaƙa sanye da baƙaƙen ɗamaran yaƙi suka yi baya yana a cikin hasken nan, take suka tunkari Boka Ƙaribu a guje kamar masu gudun tsira. Boka Ƙaribu ya ƙara yin surƙulle, take baƙin mashi ya kuma bayyana a hannunsa. Ya jijjiga mashin ya ɗaga sama, ya auna wasu mayaƙa da ke kan gaba wajen tunkararsa, ya cillo mashin nan. Mashin ya yi wani fitan ɓulgu, kai ka ce an harbo shi ne daga cikin baka. Mashin ya tafi a aune, ya ciki wani barde ya huda shi, ya fita ya ciki na bayansa. Kai a taƙaice sai da mashin nan ya hallaka mayaƙa 10. Ya ci gaba da tsara gudu a cikin haske, haka shi ma hasken ke tsala gudu. Ƙoƙarinsa ya gudu ma Boka Ƙaribu, shi kuma Boka Ƙaribu ya ƙi amincewa, gudu yake ba ƙaƙƙautawa. Ba ƙaƙƙautawa mayaƙan nan suka rufe Boka Ƙaribu da sara da suka. Shi ko ya hausu da ba ƙaƙƙautawa, ya ƙi ya bari wannan haske ya guje masa. Boka Ƙaribu yana gudu amma yana ɗaukar rayukan mazaje, yana shallake wasu, yana ƙwallo da wasu, yana bangaje wasu. Wani aiki sai mai shi. Kwatsam wani jarumi ya taka tsalle ya cacumi Boka Ƙaribu. Kafin ka ce haka jarumai sama da 100 sun rungume shi da ƙarfin tsiya suka kada shi. Ya yi iyayensa ya ƙwace, amma ina, ya kasa domin yawan waɗannan. Boka Ƙaribu ya ga wannan haske na neman ya guje masa, gashi kuma mayaƙan nan sun yanyame shi, burinsu hasken nan ya ɓace. Ko da Boka Ƙaribu ya fahimci nufinsu, ya kuma tuna gargaɗin da aka mai na cewa in dai ya saki wannan haske ya ɓace masa, lallai dukkan burinsa ya ruguje. Sai ya takura, ya wani wawan ƙara gami da gunji haɗi da wani nagartaccen yunƙuri, take ya watsi da waɗannan mayaƙa. Sam sai ga suna shawagi a sararin samaniya kamar tsuntsaye, suna kuma faɗowa ƙasa kamar buhunhuna. Tim tim. Boka Ƙaribu ya fita da wani matsanancin gudu, saboda tsananin gudu har ɓacewa yake yi kamar tamkar mai ƙoƙarin hayewa doki, haka yake ƙoƙarin kamo hasken. Wuf ya faɗa cikin hasken, faɗawarsa ke da wuya sai ya tsinci kansa a gaban wasu furɗa-furɗan aljannu sama da 300,000. Wasu sun kewaye shi, wasu sun kewaye wani bakin ruwa, wasu sun yi wani sahu-sahu, wasu sai zirga-zirga gami da makamai a hannunsu kuma a zare suke yi. Fuskan wayannan aljannu babu imani bare tausayi, kai da ganin su ka san babu mai kai da ganin wayannan aljannu ka san babu alaman tausayi a cikin zukatansu. Boka Ƙaribu ya tsaya cik a cikin hasken, hasken ya ɓace, suka yi ido biyu da aljannun nan. Shi bai ce da su ƙala ba, haka su ma ba su ce da shi ƙala ba, sai zazzare idanu kawai suke yi suna wani hucin wuta. Ita kuwa Salbila sai ta nazarin ƙofar nan mai buɗe kanta kuma ta rufe kanta a cikin daƙiƙa 2 kacal. Ta fahimci cewa lallai wucewa ta ƙofar nan kamar tsallake mayunwaciyar damisa ce mai 'ya'ya, gashi kuma babu wata hanya sai ita. Salbila ta yi wani duk tsulle-tsulle wai don ta tsaida ƙofar nan, amma abin ya gagare ta. A ƙarshe sai ta ji murya Bokanya Alumma na cewa lallai idan kika ci gaba da tsayuwa a wannan guri kuma a gaban wannan ƙofa, to a wannan guri kuma a gaban wannan ƙofa daƙiƙu kaɗan ya rage ki hallaka. Take ta ja da baya ta yi taku shida ta farfaro a guje.
Tana zuwa daidai ƙofan sai ta yi sufa kamar walƙiya ta wuce, tana wucewa ƙofan na rufewa da matsanancin ƙarfi. Ta faɗa ciki. Danƙari, ai sai Salbila ta miƙe ta yi tozali da tarin cincirindon dandazon tashin hankali. Lallai bala'in da Salbila ta gani ya ninka wucewa wannan ƙofa ta biyu tashin hankali. Wasu irin halittu ne masu kama da zakuna, amma sun ninka girman zaki sau 7, yawansu zai kai 700. Suna da wani ƙaton ƙaho mai tsawo da kauri da tsini kamar tsinin gashi, ga wasu mahaukatan haƙora kamar takubba. Sai wani tirza suke yi suna dararar da yawu. Kai da ganinsu ka ga mayu, kamar an hura musu usur suka yi tirza, suka kafa kai a ƙasa da ƙahonsu, kawai sai suka tunkaro Salbila da mugun nufi. Salbila ta gyara tsayuwanta, ta girgiza mashinta, ta yi murmushin da babu mai iya fassara shi, ta kwarara ihu, ta yi tirza, ƙura ya tashi, ta tunkari halittun nan da baƙar zuciya don a gwabza yaƙin mutuwa. Lokacin da aka yi arangama tsakanin halittun nan da jaruma Salbila, sai abin ya yi muni, domin wani baƙin gumurzu ne aka fara kaftawa. Tirka shi, lallai mai ƙarfi sai Allah ya isa. Salbila ta shiga sukan halittun nan tana gabza musu naushi, duk inda ta naushi halitta sai ta baje a ƙasa, amma abin takaici sai halittun nan suka dinga tsaci, suka dinga tashi da matsanancin fushi ta tunkari Salbila. Haka kuma ko da Salbila ta soki halittun nan da mashi, to mashi baya iya huda fatunsu. Tirka shi, wuya kashin ƙota. Gashi dai Salbila ta zame wa halittun alaƙaƙai, amma ta kasa kashe koda guda ɗaya ne a cikinsu. Hankalin Salbila ya tashi, ta yi iya dabaranta da nuna hikima da ƙwarewa na yaƙi, amma abin ya ƙi. Gashi ta fara gajiya, har dabbobin nan sun fara cin galabarta, domin sun karce ta da ƙahonsu har guri huɗu. Matsanancin jini ne ke zubowa, can wani dabba ya kukan kura ya surfafo da gudu. Salbila ta kai masa sara, dabban ya kauce, wuf ya sunkuce ta da kansa, ya wurgi da ita ta yi sama ta faɗo. Kafin ta kai ƙasa wani ya ƙara sa kai ya gabza mata duka, ta faɗo a tsakiyar dabbobin nan. Nan fa suka far mata, suka yi ta ƙwallo da ita suna tattakawa, suka yi budu-budu da ita, shaura ƙiris su hallaka ta domin numfashinta ya fara nisa. Su kansu halittun sun ɗauka ta mutu ne, saboda haka suka ja da baya suka tsaya suna yi mata kallon gawa, suna wani tirza da ƙafa. Can wani iska ya hura, sanyi ya ratsa kunnuwan Salbila da hancinta, nan ta fara motsawa, take ta fara yunƙurawa ta miƙe ta zauna. Dabbobin suka zira mata ido cikin mamaki domin sun yi zaton ta mutu. Ta yunƙura ta tashi ta miƙe tsaye ta kwarara ihu gami da girgiza, wani ƙura ya tashi. Ta ɗaga ƙafanta na dama ta daki ƙasa ta ƙara kwarara ihu, dabbobin nan suka ja da baya domin sun tsorata. Salbila ta ƙare wa dabbobin nan wani irin kallo, ta tuna irin fafata wanda suka yi a farko, ta tuna duk wani wuri da ta sara a jikin dabbobin nan da inda ta soka, amma bata iya yi wa koda da ɗaya daga cikinsu ne rauni ba. Ta ƙare ma halittun nan kallo, sai ta yi murmushi, sannan ta yi wani surƙulle gami da wani sambatu, ta karanta wasu sarƙaƙƙun kalmomi da kalaman surƙulle, ta ɗaga hannunta sama, take sai wani kakkaifan gatari ya bayyana a hannunta baƙi ƙirin. Ta girgiza shi, take gatarin ya ƙara girma da tsawo har da kaifi. Ta yi kururuwa ta nufi halittun nan a fusace, halittun suka yi wani irin gurnani, su ma suka tunkaro ta. Wai wai wai, rikicin duniya! Nan fa Salbila ta fito ma halittun nan ta bayan gida, sai ta sa hannu ɗaya ta damƙi ƙahon dabba, sai ta sa gatari ta sare ƙahon, take sai dabba ta sheƙa barzahu. Nan fa Salbila ta fara yi musu kisan gilla, kai masifa tai masifa. Salbila ta fito wa dabbobin nan a shaiɗaniya, kashe su kawai take yi kamar kisan kiyashai. Halittun nan suka ja da baya domin sun tsorata da Salbila. Salbila ta yi murmushin ƙeta kawai sai ta ƙara afka musu, nan fa suka tarwatse, ta shiga bin tana ɗaukar rayukansu. Haka suka kasa tsere suna gudu tana bin su. Duk wanda ta samu sai ta kama ta ɗaga sama sannan ta sare ƙahonsa. A haka kaf sai da ta gama da halittun nan shaura ɗaya. Nan fa suka kifa tsere shaura ƙiris ta kama dabban nan, sai suka isa ƙofa na uku. Take dabban nan ta yi tsalle ta wuce Salbila, ta daka tsalle sai kuma ta haɗu da murfin ƙofa, domin tun kafin ƙofar ta rufe take Salbila ta faɗo ƙasa a sume. Al'amarin Boka Ƙaribu kuwa sai ya duba zuwa ga aljannun nan masu gadin bakin ruwan nan, ya tabbatar wannan bakin ruwan shine ma'un nar, domin ruwan har wani tururi yake yi yana zubin har wuta ke kamawa a saman ruwan.
Sannan ya duba ga aljanu wanda suka yi sahu-sahu suna tsaye ƙiƙam, sai muzurai suke yi kamar sa ci babu. Wannan ya duba ga masu zirga-zirga da mayagun makamai, sai ya tabbatar wa kansa cewa lallai in har yana so ya ɗibi wannan ruwa, to fa dole ne sai ya gwabza da duk waɗannan dakarun aljannu. A ransa ya ce, karo da maza ba daɗi, amma ni zan kara. Kai tsaye sai ya tunkari hanyar da ma'un nar yake. Wani wawan tsawa da aka daka mai Boka Ƙaribu ya duba ga mamallakin wannan murya da ya daka mai tsawon, sai ya ga wani basamudan aljani ne. Aljanin ya ce, kai bil'adama, tsaya matsayinka, lallai ba ma da niyyar kashe ka, amma idan ka ƙara tako ɗaya kai gaba ba baya ba, to lallai yau za ka mutu. Boka Ƙaribu ya dubi aljani ya kece dariya ce, kai mai gadi, lallai ka sani yaro ake wa umarni ya bi, amma ubangida sai dai ya ba da iko. Ya nuna aljanin da ɗan yatsa ya ce, to ka sani idan kakanku Ifritu min aljinni zai zo nan, to bai isa ya sa in juya da baya ba. Lallai tun da na zo wannan guri babu mahalukin da ya isa ya sa ni na juya. Lallai in kuka ce za ku dakatar da ni, to mutuwa ce za ta yanke hukunci tsakanin ni da ku. Aljani ya kwarara ihu ya umarni da afkawa Boka Ƙaribu ibn Kalab. Lokacin da wani yanki na aljannu suka yi kan Boka Ƙaribu sai ya girgiza, take ya rikide ya zama wani basamudan dodo, ya miƙa hannu sama, sai wani mahaukaciyar guduma ta bayyana a hannunsa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun wannan littafi na Sihirtacciya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya da 9% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. A tare mu a gobe domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi. Mun bar ku lafiya.